Welcome to the Jala Hausa Novel. Please, duk sabbin zuwa channel ɗin nan su danna mana subscribe, sannan su danna alamar karrawar sanarwa don samun sabbin shirye-shirye da zarar mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Littafin wasa farin girki, wato ci gaban littafin Gidan Gandu. Tsayawa ne na bata ɗan lokaci saboda ta samu damar jin numfashin da take riƙe shi tun ɗazu. Ga kuma gumi da yake keto mata duk da sanyin esin da ke ɗakin. Allah sarki, wannan kenan masu saurare na. Idan ba ku manta ba, anan muka dakata a littafi na baya, sai kuma shige littafi na biyar kai tsaye. Da hannu ta nuna min ɗakin domin ta kasa cewa komai da bakinta. Matsawa ne daga kanta domin ta samu ta sha iska. Murmushi na yi mata tare da miƙa hannuna na yi mata tare da miƙa hannuna na yi wata miƙa kaman hannuna zai balle gida biyu. Juyawa na yi na kalli mutanen da muka zo da su, wanda su ma suka yi tsit suna bina da ido. Ku je su nuna muku ɗakin da za ku zauna, don wancan nawa ne, kuma bacci zan yi na huta don na gaji. Idan kuma wata ta zo ta tashe ni. Hmm hmm hmm. Juyawa ne na sake kallon matan da suke gefen Salima. Sauran kuma na tashi na ji kun ci gaba da watsa waɗanda muka zo tare magana. Wallahi ko mai gidan bai isa kwatar ku a hannuna ba. Zai fi muku ma na tashi na samu kumbar gidan. Sai da na zare ido tare da buɗe fuska kafin na faɗi hakan. Har na fara tafiya na juyo na kalli Surayya, wanda ita ma mamakin nawa take yi, duk da ta san hakan kaɗan ne daga halina. Ke kuma zo mu tafi ɗakin nawa, akwai abin da zan faɗa miki. Da sauri ta tashi za ta biyo ni. Inna Rabi tagumi kawai ta yi, ba ko gikin biyo ni ba, ba ta yi ko gigin biyo ni ba, dan yanzu ita ma ta san halina. Muna shiga ta mai da ƙofar ɗakin tare da cewa, "Yanzu Anti Samima, me kika yi haka kenan? Yanzu ƴan uwan ogan mijinki ne fa, amma kika yi musu haka daga zuwanki." To ƴan uwansa ƴan uwana ne? Ke ma ba surutu na kira ki ki min ba. Yanzu dai ciro min kaya a cikin wajen kayayyakin nan tukunna, sannan idan kin ciro ki je ki dubo min matan nan, duk abin da suka yi ki zo ki faɗa min, dan ba yarda da su na yi ba. Ƴan tuƙa-tuƙa kawai. Surayya ta buɗe baki za ta sake cewa wani abu, na yi saurin shigewa ban ɗakin don ban san yawan surutu yanzu. Ina jin dariyarta a ɗakin har kuma ta yi shiru. Cika bahagon wanka ne na shiga na kwanta. Gaskiya na yi kewar ƙasar Palestine, dan rabona da na yi wanka na cikin baho tun ina can. Sai da na kusa awa guda kafin na fito daga banɗakin. Shi ma ina fitowa na samu Surayya ta fito min da kayan, don haka ina sakawa na bi lafiyar gado. Bangaren masu aikin gidan aka kai su, don shi ma waje ne mai zaman kansa. Sun ma fi sakewa a can ɗin akan ɗakina, don wallahi babu matar da zan kwana da ita tunda ba ni na gayyato su ba ai. Can ko ta ɓangaren Samir a madubin gani, tun ɗazu nake zaune ina aiki, amma na gaza taɓuka wani aikin kirki. Daga na fara shigar da bayanai sai na ajiye. Ni kaɗai na jera tsaki sun fi cikin kwando ina zaune. Na rasa ma abin da yake min daɗi. Ni kaɗai na san irin ƙalubalen da nake shirin fuskanta na rayuwa da Samima a cikin gida guda. Kirjina sai bugawa yake yi lokaci bayan lokaci. Ga Salima, tun lokacin da na sauko ta daga gidansu ta daina yi min magana, ko na kula ta ma sai dai ta bar wajen. Abin duniya duk ya ishe ni. Sallama aka yi tare da bugo ƙofar ofis ɗin nawa. Ina ɗaga kai muka yi arba da Ahmad, babban abokina wanda tare muka yi karatu da kuma tafiya service. Miko min hannu yayi muka tafa kafin ya ce, "Haba mutumina, kana ango wanda za a kawo masa amarya yau, amma kuma kake aiki? Waya ma na ganka da damuwa a fuskarka. Kamata yau ka ini cikin farin ciki ai." Kawai na ce, dan na san idan na yi masa magana ma ba zai fahimta ba ne sam. Don haka babu ma wani zancen tsayawa ɓata lokaci akan maganar. Wasu abokan aikinmu ne suka sake shigowa, sai tsiya suke min. Dole babu yadda zan yi na ajiye aikin tare da tafiya gida. Gidan su Ahmad muka wuce, dan shine zai auri Suhaila kawar Salima watan jibi. A ɗakin nasa na yada zango akan za su raka ni zuwa dare, saboda na ce ba zan yi komai ba. Don haka dole suka ƙyale ni tunda ba su san dalili na ba na kin yin komai din. Wajen ƙarfe 10 na dare muka shigo cikin gidan nawa, kowa a cikin motarsa. Ni dai bin su kawai nake duk abin da suka ce, don kar su gane halin da ake ciki. Falon babu kowa, kaman babu mutane a gidan. Ɗakin Salima suka fara nufa, wanda yake ɓangaren dama yana kallon wanda Samima take ciki. Nufar ɗakin Salima muka fara yi tukunna, amma ƙofar ta ki buɗuwa.
Ta kulle ta. Dan jim na yi kamar mai tunani kafin na koma inda su Ahmad suke din. Yake na yi wanda yafi kuka ciwo. Naga kaman fa ta yi bacci. Daga kai suka yi alamar sun fahimta, duk da ba su yarda da abin da nace ba. Karɓar ledar da yake hannun Ahmad na yi, ina yi musu murmushi. Fatan alkhairi suka yi min kafin kowa ya shiga motarsa ya nufi gidansa. Ajiyar zuciya na sauke, ganin yanzu ni kaɗai ne a cikin cakwakiyar nan, babu kuma mai taya ni yinta. Ɗakin Samima na tura na shiga. A zaune na same ta, ta saka kayan bacci, gefe kuma tana kurɓar tea a kofi. Duk wanda ya kalle ta sai yayi zaton dama gidanta ne kuma ta daɗe a ciki, dan bata yi kama da amarya da aka kawo yau ba. Daga kai ta yi ta saman system ɗin da take gabanta, ta kalle ni kafin ta ɗauke kanta. Daga nan bata sake cewa komai ba, sai ma ci gaba da aikinta da ta ci gaba da yi. Ni ma ban yi mata magana ba, sai ajiye ledar na yi akan drawer gadon da yake kusa da ita. Juyawa ne na fita daga ɗakin. Har na fita na ji muryar ta tana cewa, "Baka rufe min ɗaki na ba, sannan kayi na farko, amma daga yanzu in wani abu kake so ka faɗa na zo na karɓa. Ban san a rinka shigo min ɗaki babu izini." Jijjiga kai kawai na yi, na koma falo na zauna. Ya zan yi? Allah ya haɗa ni da mata mabambanta, daga wacce sakalcinta yayi yawa sai wacce sakalcin matan ma bata iya ba. Kai. Ina nan zaune na kunna kallo, amma hankali na kwata-kwata baya kan kallon, yana kan yadda zan yi na magance abin da yake shirin faruwa a gidana. Alamun wulgawar mutum na gani ya shiga kicin, wanda ban ma kula sanda ya wuce ba. Sai da ta fito ne na kula ashe Samima ce ta ɗauko plate daga kicin ɗin. A can ko ɗaya ɓangaren, Samira a madubin gani. Samira fa har dare yayi, amma na gagara bacci saboda halayyar Umar J. Tun ba a je ko ina ba ta fara canza min. Dan yanzu na kula akwai wacce yake so kuma suke waya kullum. Idan na tambaye shi ne kawai gani gashi baya yi min musu, amma idan abu a ɓoye ne cewa yake cewa bai sani ba din. Da na ga hakan ne na fara lallaba sa dan a zauna lafiya. Sai dai na ga abin kaman gaba gaba yake yi ba baya ba. Yanzu ma zaman jiransa nake yi, tun safe bai shigo gidan ba har yanzu. Gashi gobe ne tafiyarsa Dubai. Abin takaicin wancan shegiyar uwar tasa, ina cikin Safa da Marwan na juyo kenan muka haɗa ido da shi, sai layi yake yi na maye, ga kuma zagi da yake ta ɗurawa. Takaici ne ya kama ni, ga warin giya, na rasa ma da wanne zan ji. Ni gani nake yi gwanda ma Salma, ko ba komai Alhaji Bala baya shan giya, sannan ba ita mijinta zai tafi ya bari ba. Duk da ita ma da ita da babu duk ɗaya ne a cikin gidan, dan Hajiya Mairo ta fi ƙarfin tunanin mutum. Tallafo shi na yi tare da tsinke tunanin da nake yi, ganin yana ƙoƙarin hawan min gado a haka. Ture ni yake yi yana maganar da ni kaina bana jin mai yake faɗa. Da kyar Allah ya bani iko na cire masa rigar jikinsa da takalminsa kafin ya kwanta. Baka jin komai sai mun sharinsa kawai. Dan baccinsa ya fara yi hankali kwance. Ga kuɗi da jin daɗi, amma babu kwanciyar hankali kwata-kwata. Da safe da wuri na tashi na yi abin da zan yi, na tafi madafar abinci. Don yanzu duk mu ne muke komai na gidan, kamar yadda Hajiya Mairo ta faɗa. Har na gama abin da zan yi na fita, Umar je bai tashi ba. Ni ma ban tashe sa ba, na bar ɗakin zuwa aikin da zan yi. A wajen na samu Salma, wanda ta riga ni zuwa yau ba kaman kullum ba. Kallanta na yi, ban ce mata komai ba. Ita ma bata kula ni ba dai, babu wanda yake yi wa wani magana, kaman ba mu san juna ba. Kowa tasa ta fishe shi. Kayan abinci muka fara haɗawa, dan ma yanzu aikin ya ragu saboda babu na 'yan sadaka. Mu kaɗai ne kawai. Ba mu kai minti 20 ba a wajen muka kammala tsaf. Ni ce na wanke kwanukan da muka yi aikin, yayin da ita kuma Salma ta kai abincin wajen cin abinci. Sai da muka gama kafin muka juyo hayaniyar Hajiya Mairo ita da Alhaji suna sakowa. Gaishe su muka yi kafin muka ja kujera kowa ya zauna. Har an fara zuba abinci, Hajiya Mairo ta kalli kujerar Umaru Je, babu kowa a kai. Wani kallo ta watsa min kafin ta ce, "Ke, ina mijin naki? Ban gan shi a wajen cin abinci ba." Dama momi, yana bacci ne tun jiya da ya dawo yana maye na giya, bai tashi ba. Baki san yanayin kula da miji ba, bare kuma sirrinsa. Tashi ne na yi hanyar sashinmu domin tashinsa. Dama da gangan na faɗa har da giyar da ya sha don ta ji haushi, duk da na san ba komai za su yi ba, duk da na san ba komai za su yi mar ba, daga ita har uban nasa. Lokacin da na je tashinsa har ya tashi ya shiga banɗaki, sai karar ruwa da na ji kawai.
Allah sarki, wannan kenan. Can ko ɗaya ɓangaren Samima a madubin gani. Lokacin da na buɗe idanuna daga bacci, samun kaina na yi kwance akan sabon gadon da aka mallaka min a matsayin nawa. Hasken rana ne yake shigowa ta windon ɗakin, da alama hantsi yayi. Duk ina bacci dama kuma ban kwanta da wuri ba, ina ta shirye-shiryen yanda zan kai takardar neman aiki na a nan garin, wanda jira nake a yi kwana 3 na fita neman aiki kar lokaci ya kure. Surayya ce ta shigo da tiran abinci a hannunta, ajiyewa ta yi tana murmushi. Wani lokacin har mamaki take ban. Ba ta fushi abinta, ko da yaushe tana cikin murmushi. Gashi ta yi haske abinta saboda ƙaramin cikin da take da shi. Kallanta nake yanda take zuba shayi a kofi tana kuma kurɓar su. Inna Rabi sun cinye abinci wai yau, sun cinye abinci mai yawa kuma ba su koshi ba. Sai ka ce masu cikin rumbu kalan su jawo mana magana a wajen mutanen gidan. Ban ce mata komai ba akan zancen nata, dan ba abin mamaki ba ne za su aikata, musamman ma 'yan kauyen da Baba Umaru ya nace sai an taho da su. Bayan mun gama karyawa ne na shiga wanka, dan yanzu wanka na zai dawo saboda ga ruwa kowane lokaci. Dama na saba da wanka akai akai, rashin sa ne a gida yasa nake yin guda ɗaya. Wasu fararen kaya na saka a cikin kayan da aka saka min a cikin ɗakin. Dogon wando ne da riga iya gwiwa, sai kuma ɗan mayafi. Lokacin da na fito zan je sashin su Inna Rabi, inda Inna Rabi suke, ma'aikatan gidan sai kallo na suke yi har na isa wajen. Ban yi sallama ba, na shiga kawai. Shiga kawai na yi gabaki ɗaya. A iya kwana ɗayan da suka yi sun birkice falon. Kallon wajen nake yi da mamaki, da guntun biredin ruwan shayi akan kujera har da yaro mai fitsari. Dan takaici ko magana ban yi ba. Inna Rabi ce da kwarin gwiwar da ta ce, "Amarya, ba kya laifi. Ya kwanan bakunta kuma? Ya mijin naki da abokiyar zaman? Ɗazu ya zo nan muka gaisa. Ai zai fita aiki, ya ce ma mu shirya motoci su mayar da mu. To ashe kin gan shi ma kuma kike tambayar ta? A sai ma kin gan shi kuma kike tambaya ta? Ni babu wanda na haɗu da shi dan tashi na kenan. Ita ma da kike tambaya ta, ita ma ban ganta ba yanzu. Dan tsabar nuna hali, ku ga yanda kuka yi musu da muhalli kaman awaki sun yi kalacin safe." Wata ce daga can gefe da kofi a hannunta ta ce, "La wai waje ba mu ƙoshi ba ma, gashi masu aikin sun ki karo mana dan sun ga muna ƴan uwan amarya. Hi ne nace tunda kin zo, me zai hana ki karo mana? Waje ne ina ba ta zama ba, ba za ka kara dawowa ba bare ka ci mai daɗi a radin Allah." Kallanta nake kaman na shaƙe ta. Ba ku koshi ba. Kar ku koshi, ƴan ƙoshin uwa. Kai na bi ƙoshin da gudu. Wallahi ban ga laifinta ba da take ku zo mata gida. Ku kalli yanda kuka maida wajen nan. Kalli uban kulolin da aka ciko da abinci kamar na mutane 50, amma ku iya 10 kun tashi da shi. To wallahi na ji wacce ta ce bata koshi ba. Kuma kuna gamawa babu mai barin gidan nan sai kun gyara wajen nan tas. Bari ma ku gani na karɓo muku tsintsiya. Tashi na yi na ɗaure fuska, sai da na surfe su tas, kowa ta yi tsuru-tsuru tana jina. Haba, mutum bai san komai ba sai ci kawai kaman jaki. Fita na yi zuwa ɗauko musu tsintsiya, kowa sai ta tare na gabansa yake yi. Mai ɗanta kuma da ya yi fitsari ta tafi nemo ruwa. Komawa ɗakin na yi ni kaɗai ina tsaki. Haba, irin wannan hali ai dole komai ma a faɗa muku. Bayan sun kammala, Inna Rabi ce kawai ta zo muka yi sallama, sauran wai haushi na suke ji. Ita ma ciki ciki muka yi magana. A raina na ce ai sai ku yi, babu dama mutane ba sa san gaskiya kwata-kwata. Ina jin karar tashin motar tasu, dan ɗaga window na ma na yi ina ganin kokawar da suke akan shiga motar. Yau kwana 3 a gidan Samir rabona da ganin sa tun lokacin da ya kawo min kazar amarci, ko na ce kazar al'ada. Matar gidan kuwa rabona da ita tun a falo sanda aka kawo ni. Ina jin motsinta a falo da kicin, duk da yawancin muryar wata nake ji a kicin ɗin daban. Ganin zaman ɗakin ya ishe ni ne kwana 3 yasa na saka wata doguwar riga bayan na fito daga wanka. Babu abin da na saka a fuskata, haka na fita zuwa falon. Babu wanda na samu sai kallo shi kaɗai yana yi. Wajen abinci na wuce na zuba masa da miya ta ji hanta. Na dawo falon wajen da kallon yake yi. Ina jiyo hayaniyar Salima ita da wani, da alama mijin nata ne yake nan. Can wajen kamar minti 3 na ga sun fito daga ɗakin nasa, sai shagwaba take yi masa, shi kuma yana biye mata kamar wata yarinya. Ta wani lafe a kirjinsa tana bubbuga kafa.
Honey, wallahi ni kam zan bi ka mu tafi. Ka yi min alkawarin wancan tafiyar fa, amma shine zaka ce min wai ba zan je wannan ba. Kai Salima, da rigima kike. Da da yanzu ba ɗaya ba ne. Lokacin baya ke kaɗai ce, amma yanzu kin ga ku biyu ne ko? A'a, ni ba zan yadda ba. Naga ita ba san ta kake ba, auren dole ne kawai da cika wasiya, don haka ni kam mu yi tafiyar mu kawai. Shiru yayi na dan wasu lokaci da alamun bai so ta faɗi hakan ba, saboda sun san ina jin su. Ita kuma da gangan ta faɗa dan na ji haushi, kuma take mammanne masa dan ta nuna min ita kaɗai ce a wajensa. Kallanta yake yi da alamar me ta aikata haka, ita kuwa har da wani murguɗa baki alamar ta yi ɗin. Duk abin da suke ba iya jin su nake ba, har da kallon su, sai dai ba kowa ne zai kula ina kallon su ba, saboda na kware a wajen satar kallo da kuma ɗauke magana. Karasuwa suka yi cikin falon har sannan tana makale da shi, wanda duk da ba damuwa ta bin ka'ida ba, amma na san ka'idar amarya ita ce da miji, amma daga dukkanin alamu a ɗakinta ya kwana. Kuma ma dan na san hakan ne yasa kuma ma dan na san da hakan ne yasa ta ci gaba da faɗar, "Honey, jiya fa muna kwance da daddare na faɗa maka cewa ni ba zan yi sharing falo da wata ba, kuma baka ce komai ba. Gaskiya sai dai ta koma ɗaya ɓangaren kawai." Kallon fuskar sa nai wanda yake min wani kallo da niyyar yana jiran ya ga me zan yi. Bai san ko da za a yi shekara suna zancen su ba zan yi magana ba, sai dai idan saka ni suka yi a ciki. Tashi ne na nufi kitchen domin kai plate ɗin da na ci abinci a ciki. Lokacin da na dawo suna dining wajen cin abinci. Ci gaba na yi da kallon labaran da ake yi a ƙasar Iran cikin harshen Larabci na 'yan ta'adda da suka kai hari. Hankalina ya tafi gabaki ɗaya wajen labaran da ake yi. Ban zata ba sai gani na yi an sanja tasha zuwa ta Zee World. Kallon mai wannan aikin na yi, Salima ce a ɗaya kujerar da take gefe na, ta saka idanta akan TV, ga kuma remote a hannunta, tana jijjiga kafa wanda ta sa ɗaya kan ɗaya. Dan takaici ma ban san abin da zan ce ba, dan ko kaɗan ba ni da ra'ayin yi mata magana a lokacin, bare kuma faɗa. Shi ma kansa Samir yana kallon abin da yake faruwa, amma ko kala bai ce ba. Rintsa idanuna kawai na yi domin tunano mai ma zan mata wanda zai sa na huce. Sauke idona ne akan ta, wanda na san ko ba madubi a gabana na san sun canja kala daga yanda suke. Ko ki mayar da tashar da take yi ɗazu, ko kuma na yi miki abin da ba kya tsammani. Sannan idan na ƙirga 10 baki mayar ba, shi kansa tibin to daga yau ya tashi aiki, ba zai kara yi ba. Sannan duk wanda yake gidan nan abin da zai biyo baya ba zai masa daɗi ba. Sannan abu na ƙarshe, idan ba so kike na karya ki karal ki tashi daga aiki ba, to kar ki kuskura a zantukanki ki sako ni a ciki, dan abin ba zai yi miki kyau ba. He, to me zaki iya yi min to? Dama jira nake ki tanka, dan na ji ɗazu kin yi shiru. To idan baki sani ba, ba a shigo sansanin zaki a taɓa ɗansa a fita lafiya. Don haka ke ba komai bace a cikin garin nan ma, bare kuma gidan nan. Dan duk abin da yake gidan nan to ki sani mallaki na ne ni kaɗai. Komai kika taɓa alfarma aka yi miki, don haka dole na yi yadda na ga dama, babu abin da zaki iya. Idan ba haka ba kuma na sa a hukunta ki, kuma babu mai karɓar ki a hannuna, ko da kuwa mutum zai sai da gidan gandu. Zuwa yanzu maganar na kula ba da iya ni kaɗai take ba, har da shi kansa uban gayyar. Dan ta ga kissar ba za ta kai ta ba, sai ta koma gargaɗi kawai. Murmushin gefen baki na yi. Ita a nata tunanin ƙananan sojojin da ubanta ya sa su yi gadinta, wanda wasu ma a cikinsu ko training cikakke ba su da shi, su ne za su iya yi min wani abu. Sai dai na yi mata uzuri, ai zaman yanzu aka fara, za ta yi abin da ba zan ƙyale ta ba. Kallon agogon falon na yi wanda ya nuna 10 daidai. Mayafin kaina na gyara kafin na koma ɗakina domin ɗauko takardun aikina. Akwai abin da nake sanyi bani da lokacinta. Lokacin da na fito daga ɗaki na fita waje, Samir yana ƙoƙarin tayar da motarsa zai fita. Kallon kallo muka sake yi. Anan ma bai min magana ba, ni ma kuma ban yi alamar zan yi masa ba. Yana fita da motarsa, ni ma na fita daga gidan zuwa office ɗin 'yan vigilante na garin Port. Allah sarki, wannan kenan Zainab a madubin gani. Kallon zanin da yake jikina na yi, wanda ya dukun dukun da shi kaman an tono ni a cikin tabo.
Dan takaici da kuma wuya, ina ga na yi kuka yafi cikin kwando. Daga kawo ni gidan Yunusa, wanda ko wata ɗaya ban yi ba. Gashi tun wancan satin ya kamata na ga al'adata, ina ga ma ciki ne da ni. Wayyo Allah na, da wanne zan ji haka? Wallahi ji nake yi kamar na gudu a rasa ni ma baki ɗaya. Muryar Inna Laraba na ji daga cikin gida kamar goge tana kira na. Tun safe nake gindin murhu har gashi la'asar ta yi, amma ko gyaran ɗaki ban yi ba. Gashi mijina na mai da shi sabatodo. Allah sarki, wannan kenan. Duka duka a nan zan dakata, sai mun haɗu da ku kawai a littafi na gaba.